Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin jihar Kano za ta bincika domin gano dalilin rushewar wani dogon gini a jihar. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta gano gawarwaki 15 a wani ruwa a jihar Borno. An sallama mutane huɗu bayan sun warke daga cutar ƙyandar biri a jihar Katsina. Gwamnatin jihar Legas ta saka ɗaurin shekaru 3 ga 'yan acaɓa ko fasinjan da suka karya doka a jihar. Kotu ta ɗaure wani matashi shekara guda a gidan yari bayan samunsa da laifin sata, sannan kuma ya tsere daga hannun jami'an tsaro. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 4 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wani lafiya. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta kafa wani kwamiti wanda zai bibiyi dalilin rushewar wani gini mai hawa uku da ya ruguje a jihar. Gwamnatin ta ƙaddamar da kwamitin ƙarƙashin jagorancin Rabi'u Suleiman Bichi a dangane da benin da ya rushe a kasuwar waya ta Beirut ranar Talata. Kwamitin da aka kafa ranar Laraba, wato kwamitin da aka kafa yayin zaman majalisar zartarwa ta jihar. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Muhammad Garba ya sanya wa hannu a yau ya ce gwamnatin za ta duba, wato kwamitin zai duba ko ginin ya cika ka'idar da aka yi shi da kuma kayan aikin da aka yi amfani da su. Ginin ya rushe a kasuwar siyar da wayar hannu ta Beirut ranar Talata tare da shafar mutane 8. Shugaban kasuwar Alhaji Ibrahim Rabi'u Tahir ya shaida wa Matashiya TV cewar ganin ba a kammala ginin, wato ginin da ya rushe ba a kammala shi ba. Yayin da muka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, wato ta ƙasa reshen jihar Kano, Saminu Yusuf, ya ce mutane 8 lamarin ya shafa kuma sun ceto su a raye ba tare da samun rahoton mutuwar ko guda ba. A halin da ake ciki sun miƙa waɗanda abin ya shafa zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta sanya hannu akan wata yarjejeniya domin bunƙasa ɓangaren lafiya a jihar. Gwamnatin Kano ta sanya hannu a yarjejeniyar tsakanin ƙungiyoyin Dangote, Bill Melinda Gates Foundation da ƙungiyar da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF. Yarjejeniyar da aka ƙulla a ɗakin taro na Africa House da ke fadar gwamnatin Kano ya samu halartar shugaban hukumar lafiya matakin farko na ƙasa da wakilai a hukumar lafiya ta duniya wato WHO. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya sanya wa hannu ranar Laraba, sanarwar ta ce ƙungiyoyin sun yaba da yadda gwamnan Kano ke tafiyar da al'amuran ɓangaren lafiya, wanda hakan ya sa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zamto gwarzo a ɓangaren yaƙi da cutar corona. Lambar yabon da aka bashi wato kwanaki kaɗan da suka gabata a babban birnin tarayya Abuja. Yarjejeniyar ta ƙunshi ci gaba da ayyukan bayar da rigakafin cutuka da kuma ƙara bunƙasa ɓangaren lafiya domin kula da jama'a. A jawabin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sha alwashin ci gaba da ƙarfafawa ɓangaren lafiya matakin farko da mataki na biyu domin ganin an wato domin ganin yadda ake samun nasara a ƙarƙashin jagorancinsa. Sannan gwamnatin za ta tabbatar da cika alƙawuran da aka ƙulla a cikin yarjejeniyar tsakaninta da ƙungiyoyin. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA reshen jihar Borno ta tabbatar da cewa to gawarwaki 15 daga wani kogi a jihar. Shugaban hukumar na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya Muhammad Usman ne ya bayyana haka yayin ganawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ranar Laraba. Muhammad Usman ya ce hakan ya faru ne a sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu, wanda hakan ya sa rafi da dama suka cika. Shugaban ya ce ruwan sama wanda ya haifar da ambaliya ya shafi yankuna da dama na jihar Borno. A sakamakon hakan ne ya sa hukumar ta ja hankalin iyaye Da su dinga sa ido akan 'ya'yansu, musamman na yankin masu arewa maso gabas, ganin yadda ake samun ambaliyar ruwa ta sama. Sannan hukumar ta fara tunanin samar da hanyoyin wayar da kan jama'a yadda za su kiyaye daga afkawa hatsarin ambaliyar ruwan. Shugaban ya tabbatar da cewar suna ganawa da masu ruwa da tsaki da kuma ganawa da waɗanda ambaliyar ya shafa tare da rage musu raɗaɗin abin da ya same su. Daga ɓangaren jami'an tsaro, hukumar kare fararen hula ta ƙasa reshen jihar Borno ta aike da jami'an ta kududdufi da rafi da kogi domin kare yara daga shiga ciki domin tsare rayuwarsu. Gwamnatin jihar Katsina ta ce ta sallami mutane huɗu bayan sun warke daga sabuwar annobar cutar ƙyandar biri a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Yakubu Nuhu Danja shine ya sanar da haka ranar Talata yayin ganawa da kwamitin karta kwana da masu ruwa da tsaki a kan cutar. Ya ce gwamnatin ta samu rahoton mutane 27 da suka kamu da cutar, kuma sun fito ne daga ƙananan hukumomi tara na jihar. Sai dai daga baya bayan wato sai dai wato gwamnatin ta mayar da hankali wajen ganin ba su kulawa wadda ta dace. Daga bisani an gano huɗu daga ciki suka warke. Cikin wato ya ƙara da cewa akwai wasu mutane 14 da ake jiran sakamakonsu zuwa yanzu, kuma ake sa ran sallamar su idan aka tabbatar ba sa ɗauke da cutar a halin yanzu. An samu ɓullar cutar ƙyandar biri a sassa daban-daban na Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, wanda take ci gaba da yaɗuwa. Masu kallon muka da kumanta, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana mana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Legas ta ce duk wanda aka samu da karya dokar acaɓa a jihar za a ɗaure shi shekara 3 a gidan gyaran hali. Kwamishinan sufuri a jihar Frederick Oladeinde shi ne sanar da haka yayin ganawa da jami'an tsaro tare da sanar da su dokar da gwamnatin jihar ta samar a kai. Oladeinde ya ce dokar ta shafi masu babur wato da kuma waɗanda ake ɗauka wanda aka fi sani da fasinja. Yayin da yake jawabi ga manema labarai a dangane da hana acaɓa a jihar, Oladeinde ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin hakan ne domin kare rayuwar jama'ar jihar. Bayan gwamnatin ta hana bayar da babura wato ta hana hayar babura, tana ƙoƙarin samar da isassun motocin sufuri domin gamsar da jama'ar jihar a wuraren da aka hana hayar baburan. Gwamnatin ta ƙara wato ta ɗora alhakin tabbatar da dokar hana acaɓa akan jami'an tsaro kamar 'yan sanda, sojin sama, sojin ƙasa, sojin ruwa da sauran dukkanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro. Oladeinde ya sake jaddada matsayar gwamnatin jihar akan cewar wato na hana acaɓa baki ɗaya a wuraren da aka lissafa, kuma za a wato tabbatar da dokar daga yau Alhamis. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta kama kakakin majalisar dokokin jihar Ogun a safiyar yau Alhamis. Hukumar ta kama kakakin mai suna Olakunle Lomo a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad na wato jihar Legas. An kama kakakin majalisar ne bayan samun bayanan sirri a kansa. Hukumar ta jefa sunan kakakin cikin jerin mutanen da take nema ruwa a jallo bayan kin mutunta wato takardar gayyatar da aka yi masa. Ana zargin Olomo Kan badakalar kuɗaɗe, wanda hakan ya sanya hukumar ta aike masa da takardar gayyata, sai dai yake mutunta gayyatar. Wasu bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar hukumar ta aikewa da kakakin takardar gayyata sau da dama, amma bai mutunta koda guda ba. An zargi Oluomo da sa hannu kan wasu fitar da kuɗaɗe na majalisar, wanda hakan ya sa ake tuhumarsa. Daga ɓangaren hukumar EFCC bata tabbatar da kama wanda ake zargi ko akasin hakan ba, sai dai ana zargin kakakin na hannunsu bayan sun tafi da shi daga filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Lagos. Wata kotun majistare da ke zamanta a Jos, babban birnin jihar Filato, ta yanke hukuncin zaman gidan yari na shekara guda akan wani matashi. An yanke hukuncin ne akan Ahmed Bashir mai shekaru 18 a duniya bayan samunsa da laifin gudu, wato laifuka guda biyu. Jami'an hukumar DSS ne suka kama matashin da laifin tun a ranar 26 ga watan Yunin shekarar da muke ciki, tare da miƙa wa 'yan sanda domin gudanar da bincike a kansa. Mai gabatar da ƙara ya shaida wa kotu cewar an kama matashin da laifin sata, sannan bayan kama shi ya tsere daga motar jami'an tsaron. Bayan kama wanda ake zargin tare da ɗora shi motar jami'an tsaron, ya dirge ya gudu, amma aka sake kama shi. Mai shari'a Tomfuwa Kotep ya baiwa wanda aka samu da aikata laifin zaɓin tara ₦5,000 a bisa laifinsa na sata da kuma wata ₦5,000 a bisa laifin guduwa bayan kama shi. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.